Wannan in dai za a karanta Qur'ani dama yadda yake gwani, to bi iznillahi ta'ala ƙasa za ta samu haɗin kai. Domin Najeriya akwai wani revolution ne da ke zuwa na zaman lafiya, wanda duk wasu masu ƙaryar sunnan nan masu tada fitintinu, da izinin Allah za mu yi masu ritaya, ƙasar mu ta zanna lafiya. Ya zama za ka je gidan Kirista, gidan Kirista ka yi bacci, shi ma ya
Insha Allah.
Gaskiya ne.
zo gidan ka yi bacci. Ran Lahadi coci ya yadda da ita, ya tayi shi coci, kai kuma za ka masallaci, ka tayi masallaci, a haɗu a huɗo'i tare, sannan kuma ba mai bibiya kowa da sharri.
Ƙwarai kuwa.
To ai Allah ya ce la yakraha fi dini.
Yawa, babu tilas cikin addini gwani, haka yake. Saboda haka yanzu tsakiyar ritaya muke gwani, yanzu tsakiya ne, kaka ce ake ciki ta ritaya.
Kwarai kuwa. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Kuma ita ritaya ka sai da take ne, saurara ka ji, ita ritaya kuma da take dole, ba wai mutum ya yadda ko bai yadda ba, dole.
Ai akwai wani na dole ne.
Yawa, dole ne ritaya, dole, haka abin yake ai.
Ai mana ko wani aiki da muka sa muke yin sa.
Eh.
Akwai al'ummar mu malaman tsangaya na cikin lunguna.
Mm. Mm.
To su ne muka sa yanzu muke bin su ɗaya bayan ɗaya, muke wayar musu da kai, muke musu bayani, sannan kuma mu ɗauki memory.
Gaskiya ne.
Mun ɗora karatu mu ɗauka mutum mu sa masa a waya sai dinga kunnawa yana ji ɗaya bayan ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan aikin shi muka ɗauka muke sai ga mutum ya kira yana kuka ya ce wai dama akwai wannan ilimin yana nan an ɓoye shi.
Gaskiya ne.
Muka ce to ai shi tunda Allah ya ce zai abinsa zai bayyana, to lokaci ya riga da yayi, kuma gashi nan kun ji.
Ka san shi duk mahaddacin Alkur'ani a yadda yake shine, shi dama gidan shi ne Qur'ani, garin shi ne, duk ayar da ka faro magana ayan nan ya santa, ya san yadda take, ya san bakinta, ya san kan ce ko can me, ba abin da bai sani ba.
Eh,
Saboda haka gane Qur'ani, wanda ya san Qur'ani ya fi kowa sauƙi wurin gane Qur'ani.
ƙwarai kuwa.
Kuma dama shi duk inda ka ga makaranci to
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
bai da wani abu da ke burge shi irin Qur'ani. Kuma shi makarancin Qur'ani bai da gunki, bai gunka kowa ba. Shi abin da ya yarda da shi kawai Qur'ani.
A bai bunka.
Gaskiya ne.
Shi dama asali bai da gunki.
Qur'ani kawai.
Yawa, asalin shi dama can shi duk wanda ya zama mahaddacin Qur'ani to bai da gunki.
Bai da.
Kuma ka san da yake ni gardi ne, dan uwan gardawa, wato mutuncinka da kima ka ga gardi shine ka haddace Qur'ani.
Ƙwarai kuwa. Allah ga ta.
Bari in ga maka gaskiya, mutuncinka da darajarka da kima ka ga gardi ba, to ka haddace Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Yawa, ka haddace Qur'ani. In baka haddace Alqur'ani ba, a da riƙa gaisa, amma ka kai zaton kana da irin wancan mutuncin wai tulli.
Ƙwarai kuwa. A ba kima da daraja ma.
Yawa, akwai dai na gaisa dai da sauransu, amma eh.
Ai kuma ko Allah mu malam. In dai mutum bai yi karatu ba kawai za ga wani gani gani yake masa, baya iya tsayawa sai wata dogon hira da shi ko da tsoho ne.
Ai na san halin mutanen mu shine, ka san yanzu idan ma wa'azi kake yi, bari ganin ko kayi kila kayi professor na hadisi, to ina tabbatar maka in dai ma haddace alqur'ani ne, ina tabbatar maka kana wa'azi baka haddace alqur'ani ba, to za ka yi mutunci ga sauran jahilai, amma wallahi ga mahaddacin alqur'ani kake zaton kana da kima, idan zai je kana tabarna kana bata aya.
Eh, kallon ɗan iska yake mutum.
To dalilin bata ayoyi da kake yi, to sai ya ga fassara ma dan bai santa ba ne kawai, baki ma kai barna ina ga fassara, sai ya ce can ma barna kake ta yi can dan bai sani ba ne.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To shi yasa in dai kana so wato ka san Qur'ani ciki da bai, ka iya hukunta shi ko ga wa'azi, shine tashin farko kai mai wa'azi haddace Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Ina ba ku kuma shawara matasan mu, farko in dai kana so kai da'awa wa'azi, to kai matashi shawarar zan baka, kana da lokaci, farko fara haddace Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Hadda Alqur'ani yanzu kuma kake da lokacinta, to wannan shi zai baka dama duk wata aya duk inda take ka kawo ta, aya wuri kaza ta ce kaza, aya wuri kaza ta ce kaza. To in ya zama baka haddace Alqur'ani ba, sai ka zo kana so kai wa'azi, kana so ka jawo wasu ayoyi da suka yi magana wani abu ko aka yi ma wata tambaya, ya za ka yi? Kaga ba za ka iya abun ba.
Bai yiwu.
Sannan kuma idan aka samu tsautsayi, shi mai jan baki ya zama shi ma ba mahaddaci ba ne, yaya?
Akwai matsala.
Kaga idan ya diga ya bace, tare za ku bace. Sannan ana iya samun mahaddacin ne sai kuma buwaye Qur'ani ta zo sai ya bace. In ya bace, to kai kuma dama ba mahaddaci ba ne, ya za ka yi?
Shi kenan sai a tai tare.
Shi ne magana ta riga ta kare. To akwai buƙatar ya zama kai da za ka yi wa'azi kana da lokaci, yi ƙoƙari in dai kana da sha'awar wa'azi, to farkon wari fara haddato Qur'ani. Bayan ka haddace Alqur'ani, wannan yawon duniya na ilimi duk inda zaka kata yawon duniya dan dice, dama ka riga ka san asalin.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ta alarma ko wajen ka.